Na ce mene abubuwan da suke gabanka? Akwai abin da ya fi iyayenka ne? Ai duk wani abu a rayuwarka, priority ka number one shine iyayenka, ya biyo bayan iyayenka. Shi yasa kake ganin neman ka ba zai taɓa ƙarewa ba, ba za ka taɓa yin arziki da zai wadatar da zuciyarka ba, saboda iyayenka suna riƙe da kai a zuciyarka, a zuciyarsu. Amma da yake abu na uwa a wajen ma cewa take Allah ya ganar da kai ya shirye ka, Allah ya ganar da kai shi ka, ba za ta iya masa baki mara kyau ba. Allah maɗauki sarki ya ba mu iyaye masu sauƙin kai. Ka ji wani wajen ga yadda ake bautar da yara. Wallahi azim, wasu ƙasashen ko wasu wajajen, yaro in babanka ya haife ka yi ma makaranta, to yadda ka san investment yayi, sai ka cire masa kuɗin su za ka yi aure. To dai kam baka isa babanka ya sponsoring karatunka, wani uban duk receipt na school fees ka tarawa yake. Sai ka gama makaranta, in ka gama gaba ɗaya komai da komai ya zo a yi lissafi, check and balance. Amma iyayenmu ne yanzu ka duba, baba ya ma primary, ya ma secondary, ya ma jami'a, ran da ka samu aiki albashinka na farko sadaki za ka kai da shi. Ya ce sai ka bashi? Kuma fa baban naka fa fita yake aikin wahala ya samu fa, bai ce ka ciyar mai da gida ba. In ka ce baba an fara biya na albashi wannan wata, albashi ₦1000, galibin ma yara za ka samu iyayensu ba su ma san nawa ne albashinsu ba ma. Boyo iyayen suke yi. Gani yake daga baban ya sani, baban zai ɗaura mishi wani nauyi ne. Me babanka zai yi da kuɗinka? Ya haife ka ma, ya girmar da kai, shi da burinsa shine kullum ka samu. Idan ya ji ma me kake samu, in zai tallafa maka wallahi zai tallafa maka ne. Akwai yaron da na san shi biyu sati biyu yake ban labari, yana da rufin asiri. Ya ce wallahi akramakallah, a wannan rufin asiri daga ina da shi yanzu, wallahi mahaifina har yanzu duk shekara sai ya ƙara min jari. Kuma ni na san yaron ya ba kusan miliyan 8 baya ko miliyan 10 jarinsa, tabbas yana juya kuɗi ya kusan miliyan 10. Amma ya ce min har yanzu mahaifin shi ƙara mishi jari ke, kuma mahaifin a ƙauye yake rayuwa. In ya ce baba zan ɗan turo kana ce yaushe ma ka fara samun kuɗin, me ma kake da shi? Kuma kuɗin baban bai kai kuɗin shi ba, amma baban ƙara tallafa masa yake shi kuna tsayir. Zai siya masa wake aka gama damunan na irin yanzu ne, siya mar wake, ya siya mai kaza, ya turo masa. In ya ce baba nawa ne kuɗin wake, ya ce ƙara a jarinka, a riƙe iyali, Allah ya sa albarka. Ba irin iyayen mun ba kenan. Amma wani na ganin wai da safe kullun ya gaishe su, yana ganin yayi kullun kullun, wai kullun kullun sai ya gaishe su, wai na ganin wai ya siya mahaifin shi abinci. Wani wai da yake ba da kuɗin cefanen gidansu, in ba tambaye shi ba zai bayar ba. Malaya ba haka ba ne? Ya fita, to kuɗin cefanen fa shi to ai ba ku gaya mun ba, ba ku tambaye ni ba. Mahaifiyarka sai ta tambaye ka za ka bata kuɗin cefane? Wani wai abinci ya ƙare ba a gaya mar da wuri ba, ya ce wai su ɗanɗana su ji inda daɗi, ba zai siya abincin ba, su ɗanɗana yunwa kwana biyu saboda ba su gaya mishi ya kusa ƙarewa ba, sai su ga mishi ya ƙare. Horon da ake kake ganin za ka iya wa iyalinka, ka isa ka wa iyayenka ne? Ai ko matarka ta ce maka babu abinci ba ta gaya maka ba, ba ta baka notice bai ƙare ba, kai saka bata da yunwa ba a shari'ance. Manzo Allah ya ce kafa bil mar'i isma an yudayya man yaquta. Manzo Allah ya ce ya ishi mutum ma keken zunubi gaban Allah ya wulaƙanta wanda Allah ya musu ciyar da su. Yan uwa mu riƙe iyayen mu hannu biyu. Wallahi tallahi akwai lokacin da zaka nemi ka musu ma wallahi ba sa nan. Wannan bawan Allah da mahaifi tana da rai, duk abin da ya mallaka zai iya bata. Wataran kana so ka musu ma ba za ka gansu ba. Malam Tahir ɗin nan haka, inda zai abin da ya mallaka a duniya mahaifin na da rai zai bata, wallahi zai bata. Haka ne Malam Tahir? Amma shekara ta yanzu nawa da rasuwa. Duk abin da kake a rayuwa in dai kana wa iyayenka sai ka ga albarka a rayuwarka, ba za ka taɓa taɓewa ba. Ɗan adam dai bai ise ga bayanka ba. Na rantse da zatin Allah, in dai iyayenka tsakaninka da su lafiya, ɗan adam bai ise ga bayanka ba, ko shi waye. Wannan Allah ya maka albarka ɗin tafi dukkan duniyar da abin da yake cikinta. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.